Bismillahirrahmanirrahim. Ziyad kashi na 71. Bakin da ke gurin ne suka fara zuwa, suna kuma presenting gifts ɗinsu a gaban amaran. Sosai Dina da Jalila suka kwashi gift masu yawa, inda dukkaninsu murmushin yaƙe kawai suke yi. Sarauniya Nazira ce ita ma ta taho da kuyanginta a baya, suna riƙe da abubuwan da za ta yi wa amaran kyauta da shi. Gun Dina ta fara nufa, ɗago da haɓar Dina ta yi tana kallon ta ta ce, "You are such a cutie, darling." Dan murmusawa kawai Dina ɗin ta tana sadda kai ƙasa. Karɓar kwalin hannun ɗaya daga cikinsu ne ta tana kuma ajiye Dina a gabanta. Ta ce, "This is for you, dear. For the first time I saw you that day ya na tabbatar da waɗannan awarwaron za su miki kyau. Accept them from me, please." Ta ƙarshe cikin murmushinta tana kallon ta. Kai Dina ɗin ta jinjina mata, nan ta buɗe kwalin inda wani set ɗin hand bangles na gold masu bala'in kyau da tsada ne suka bayyana. Waro idanu amarya Yazid ta yi ganin irin babbar kyautar da sarauniya Nazira ke baiwa Dina. She just hope a ce nata ma kamar hakan ne ko fiye ma da shi. Hannun Dina ta kama ta sanya mata awarwaron, inda suka zauna mata ɗas, suka yi mata kyau sosai a hannu. Murmushi ta ce, "Masha Allah, Allah ya wa rayuwarki albarka. Na gode sosai," cewar Dina ɗin. Kallon Ziyad ta da fuskar sake a murtuke tsuke Nazira ɗin ta yi. Ta bata ce da shi komai ba, ta miƙe ta nufi gurin Jalila. Ita ɗin ma bangles ɗin gold mai kyau da tsada ta yi mata, sai dai kuma design ɗin nata ya bambanta da na Dina. Kafin kuma ta nufi gun amaryar Yazid ɗin, anan ta ce mata, "Tun farkon gani na da na yi miki, ba zan ɓoye miki ba, jini na bai ɗauke ki ba. So accept no accept this little gift from me, please don't be offended," ta faɗa tana kuma miƙa mata kwalin sarƙa da 'yan kunne. Amsa ta kafin a hankali ta ce, "Are they gold?" Murmushi Nazira ɗin ta yi kafin ta ce, "Ƙwarai kuwa, gold ce. Kin taɓa ganin inda matar sarki ta yi kyautar da ba gold ba? Sai dai let me be honest with you, naki bai kai nasu ba, bai kai nasu kyau da tsada ba." Tana faɗa haka ta miƙe ta barta nan zaune. Sosai zuciya yarinya ya shiga burning, ganin kuma duk kowa ya fi nuna wa Jalila ƙauna akan ta, most especially Dina, wadda ta rasa abin da suka gani a jikinta da suke ta rububinta haka. Kallon tunin kyaututtukan da ke gaban Dina ta yi, tana kuma jin zuciyarta tana ɗaci kafin ta maida dubanta akan fuskar Dina ɗin. Mistakenly Dina ta ɗago tana sauke idanunta cikin na yarinyar, ta ji gabanta ya yi wani irin mummunan faɗuwa. Saurin sadda kanta Dina ɗin ta yi tare da rintsa idanuwanta, zuciyarta tana dukan tara tara. Motsa hannunsa Ziya ta yi nan ta ɗago, ta ɗan ɗago ta kalle sa, alamun yi mata da me ke damunta, inda kuma ta yi saurin girgiza masa kai. Komai kan komai kan ba komai, tana mai da kanta ƙasa. Kau da kanta amaryar Yazid ɗin ta tana wani irin tsuke fuska haɗi da kuma hura hanci. Kallon inda Ziyad da Dina ɗin ke zaune sarauniya Hafiza ta yi kafin ta miƙe daga kan kujerarta. Rahina ce ta yi saurin faɗin, "Ummi, ina zaki?" Hafiza bata kula ta ba, ta zo tsakiyar wurin ta tsaya inda kowa ya tsaya yana kallon ta. Idanunta kan Dina ɗin take faɗin, "Your Highness, how on earth zaka kuma yarje wa ɗanka auren wannan yarinyar? She was his brother's ex. I'm definitely sure da wani mummunar ƙudurinta suka shigo cikin masarautar nan. Ta yi soyayya da Yazid, ganin kuma burinta bai cika ba a kansa bane ba, kuma ta yi dukkanin yadda za ta yi ta koma soyayya da ɗanka. Ba wai ina faɗin haka bane ba saboda na damu da Ziyad, but saboda ina da 'ya'ya cikin wannan masarautar, and God knows abinda za ta aikata muddin ta zamto sarauniya ga wannan fadar." Hafiza, mai martaba ya katse ta a tsawace. Juyawa ce tana kallon sa kafin kuma ya ce, "Me kike faɗa ne haka? You should know your limit. Ya kamata ta fahimci cewa ina ƙoƙarin kare 'ya'yanka ne daga kuma tuggun wannan yarinyar. Ni na tabbata ba haka kurum ta bar ɗanka ba. Babu ta yanda ma za a yi Yazid, babu ta yanda ma za a yi Ziyad ya so kamar ta. Na tabbata asirce shi don ta samu damar biyan dukkanin bukatunta. Enough of this, I can't take this anymore." Faɗin Ziyad ɗin da ransa ya so ɓaci sosai. "Hold it there, young boy. Ba da kai nake ba, so don't you dare trying to interrupt me. I'm doing this for my children peace. Ba zan taɓa bari wannan abar da ka ɗauko a matsayin mata ta nemi lalata mana masarauta a kanka ba. ‘Yar talaka irin ta, she is not even from a royal family, so then how on earth za ka amince da aurensa da yarinyar nan da ba ma 'yar ƙasarsa ba ne?"
Ita ce za ku ɗauko a matsayin wacce za ta zamto future queen na wannan masarautar? I can't believe you guys. Ya kamata ka sake tunanin, ranka ya daɗe. This girl here does not deserve to be the queen of this kingdom. Ya ishe ki haka, Hafiza. Let me talk, Your Highness. Let me set my mind. Ko dai kai ɗin ma ta asirce ka ne? Kada ka bari son da kake yi wa ɗanka ya rufe maka ido ka kasa ganin gaskiya. Na san ni ba wacce za ka yarda da ita bane ba, saboda baka ɗauke ni da muhimmanci ba. But at least ya kamata ka yi nazarin kalamai na. Yarinyar nan sam ba haka nan ta bar wannan yaron ba. She has something bad in her mind, trust me. Enough of this, Hafiza. I will not let you say something bad about Dina again. Faɗin grandma ɗin ita ma cikin ɓacin ranta. I'm not saying anything bad about your in-law. Face gaskiyar abin da na sani kuma na gani. This girl here is usually a spell against all of you, shi ya sanya ba za ku taɓa ganin laifinta ba. Kuma kuke ƙoƙarin kare ta ma. Sannan kuma duk mun sani amfani da sihiri mummunan laifi ce a dokar masarauta. Sosai Ziyad yake neman tanka mata, sai dai kuma ganin Yazid ya sanya shi jin ba zai iya tozarta mahaifiyarsa a gabansa ba. Komen kin takau da yake yi, dole ne ya ji babu daɗi game da abin da zai iya yi mata a yanzu. Hafiza, stop accusing an innocent girl. She just arriving to the palace yesterday. How on earth kuma kike kuma zarginta da aikata wannan mummunan laifin? Ba zarginta nake ba, bata kai matsayin da zan zarge ta ko kuma na ɗaura mata sharri ba. Then wacce shaida kike da shi ne kan batun da kike faɗin ta aikata? Shiru ta wani irin farin ciki na lulluɓe mata zuciya na ganin plan ɗinta is about to be achieving. Nan kuma ta ce, "Of course ina da shaidu, ba ma kuma shaida ba ɗaya." Duk tsayawa kallonta suka yi cike kuma da mamakin kafin kuma ta juyo ga Dina ɗin da hawaye gama wanke mata fuska ta ce, "What happening, young lady? Kina tsoron tonuwa asirin ki ne? Muddin kin sai kina da gaskiya, bai kamata ma kike zubar da kwalla haka haka nan ba. Ai duk wani mai gaskiya baya jin tsoron tonuwar abin da bai aikata ba." Janyo Dina Ziyad ya yi jikinsa yana kuma wullawa Hafiza mugun kallo. Murmushin gefen baki Hafizan ta saki kafin kuma ta tsinka murya mai martaba na faɗa, "Hafiza, kin san da cewa duk wanda aka kama da aikata aikin asiri dumu-dumu hukuncinsa ba mai sauƙi bane ba. Ina son ki gabatar min da shaidun da kike da shi a yanzun nan." Kallon mai martaba Ziyad ya cike da mamaki kafin ya ce, "Your Highness, what are you saying? Matata ba za ta taɓa aikata abin da ake zarginta da shi ba. She is innocent and I trust her. Yardar ka da kai mata, yardar da ka bata ne ya sanya ta samun damar aikata dukkanin wani abu da ta ga dama a gare ka. We can't prove how innocent your wife is until an bincike an kuma gano hakan kamar yadda doka ta tanada." What are you saying? Wannan tozarci ne, babu wanda ya isa ya zo mini kusa da mata da sunan bincika wani abu a jikinta. Ba a jikinta abin yake ba, but a ɗakin da aka sauke ta, cewar Hafiza. I know you don't like me, but dukkanin wani abu da zaki aikata ya tsaya a kaina. Do not include my wife, please, cewar Ziyad ɗin yana kallon Hafizar da ke kallon sa. Hafiza, ki ji tsoron Allah, yaushe ne har kika je ɗakin da aka sauke Dina kika gano tana aikata wani mummuna abin da ke da suna asiri? Faɗin grandma ɗin. Murmushi Hafiza ta kafin ta ce, "Ba ni ce na je ko na gano hakan ɗin ba, bayan da ke aiki a ɓangaren ki ne suka gano hakan." Wani irin mugun kallo grandma ɗin ta watsa mata kafin ta ce, "Kada ki nemi ki kawo mana rainin wayo ana, Hafiza. Dina ba za ta taɓa aikata abin da kike zarginta da shi ba. Seriously, I can't believe har kin ma yarda da ita haka tun kafin ma ki zauna da ita. Ki san abin da za ta iya aikatawa da ma kuma wanda ba za ta iya aikatawa ba. The girl is controlling you guys by casting a spell on you. Enough. Ina shaidun da kika ce kina da su? Ina buƙatar ganin su yanzu nan a nan gurin." Kwarai kuwa na san da cewa za a neme su, hakan kuma yasa na umarce da su kasance kusa. Kafin kuma ta hau wage-wage tare da faɗin, "Kuna ina?" Wasu mata ne guda uku suka fito daga cikin crown ɗin kansu risine a ƙasa suka zube gaban sarki. "Ga su nan, su ne shaidun da nake da su, sannan kuma su ne suka kawo min labarin." Kallon su gidan mata kafin ta ce, "Layuza, Rabika, me kuke yi a nan?" "Sun zo ba da shaida ne akan abin da idanun suka gane musu," cewar Hafiza cikin katse grandma ɗin tana kallon ta. Mai martaba ne ce, "Hafiza, muddin dukkanin abin da kika faɗa ya zamto ba gaskiya ba ne, to ki sani hukuncin ki sai ya cuna wanda ake yi wa waɗanda aka kama da aikin asiri.
Idan kuwa ya zamto abin da kika faɗa gaskiya ne, to tabbas za a hukunta mai laifi daidai da abin da dokar masarauta ta tanadar. You can't do this and I will not let you do this. How will you even believe what she said? Son, I'm sorry, but kai kanka ka san sabuwar dokar masarauta and you approve it yourself. Jin zance ne da ya shafi asiri, ko da an san mutum ba zai iya aikata abin da ake zargin sa shi ba. Ya zama dole ne a bincika a gano gaskiyar lamari. Ni kaina ban yarda da maganar Hafizan ba, sai dai wajibi ne a gare ni a matsayin adalin shugaba na yi duba akan abin da ta faɗa ɗin. A zuwa gare ku, ku ne kuka zo wa da Hafiza da zancen kun ga amarya Yarima Ziyad na aikata wani abu da ya yi kamanceceniya da asiri? Ya faɗa yana mai da akalar tambayarsa kan bayan matan da ke zuba a gabansa. Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe, ni nan baiwa ce a sashen sarauniya Hafiza. Su kuma waɗannan ƙawaye na ne, sannan suna aiki a sashen Hajiya Babba. Su ne suka zo min da wannan labarin, ni kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba na je na sanar da sarauniyar. Shi ne ta yanke shawarar yi wa abin tufkar hanci tun da wuri. Haka ne. Kai suka jinjina masa kafin kuma ɗaya ta ce, "Haka ne ranka ya daɗe, da idanunmu muka ganta jiya." They are lying. How dare them accuse my wife of doing such a terrible thing? Enough, son. Ka bar su su ƙarasa abinda suke faɗi mana. I can't believe you also. I can't believe you also. Kana kuma biye musu, that means ka yarda da sharrin da suka ɗaura mata kenan. Ya faɗa cike da ɓacin rai yana kuma kallon mahaifin nasa. Shiru mai martaba yana mai da dubansa kan bayan kafin ya ce, "Proceed." Shiru suka yi na 'yan seconds kafin ɗaya ta ce, "A daren da aka kawo ta, wato daren jiya kenan. Bayan mun zo wucewa ta ƙofar ɗakin da aka sauke ta ne muka ji kamar alamun wasu sambatu cikin yaren da ba mu san ko menene ba. Ko da muka ji hakan dai, sai kuma muka yanke shawarar leƙawa ta taga don ganin abin da ke faruwa cikin ɗakin." Shiru ta kasa idawa. Ɗaya ce ta ɗora da faɗin, "Ko da muka leƙa, ba ƙaramin tashin hankali muka shiga ba da abin da idanuwanmu suka gane mana. Durƙushe muka ganta idanunta a rufe, yayin da bakinta ke ta ambatar abin da babu da masaniya akan ko menene. Ba a jima ba wani jan haske ya fito daga cikin tafin hannunta, nan muka ji tana kiran sunan Yarima. Hold it right there, lady. Jiya da misalin ƙarfe nawa ne cika zuwa da misalin ƙarfe nawa ne ci abin ya faru?" Faɗin grandma ɗin cikin katse ta. Shiru suka yi kafin ta saurin faɗin, "Da misalin ƙarfe 11 dare ne." Dariya grandma ɗin ta yi ta ce, "Silly soul, ai jiya har ƙarfe 1 dare muna tare da Dina. Babu abin da muka kwana muna yi tare da ita wanda ya wuce sallah da roƙon Allah akan sharrin makiya, mahasada da ma kuma annamimai irin ku. Ranka ya daɗe mai martaba, ina da shaidar da zai tabbatar maka da cewa ina tare da 'yar jikata jiya har misalin ƙarfe 1 dare. Idan ma shaida kake so, ga nan manyan hadimai na kusa da ni, ka tambaye su." Kallon matar da ke bayan grandma mai martaba ya ce, "Menene gaskiyar wannan lamari?" Ɗaya daga ciki ce ta ce, "Kwarai kuwa ranka ya daɗe, jiya ai a ɗakin Hajiya Babba ma ta kwana saboda gudun kada ta kasance ita kaɗai a wani mummunan abin ya same ta. Tunda ba wai masoya shi mijin nata ke da shi cikin fadar nan ba." Kallon ya ce, "Me za ku ce akan wannan batu? Hajiya Babba ta shaida cewar tana tare da amaryar Yarima. Haka ma kuma hadimmanta ma abinda suka faɗa kenan. Ku kuma me za ku iya cewa game da wacce kuka gani ƙarfe 11? Shiru duk suka yi suna wuwulla idanu cike da rashin gaskiya kafin ɗaya ta caraf ta ce, "Na yi maka rantsuwa ranka ya daɗe, mun ganta har ma abin da ta sanya ƙarƙashin gado don asirce wani daga cikin ku." They are lying. I did not do anything, faɗin Dina ɗin cikin kuka ganin yadda suke ta yaɓa mata sharri. "Na ji dukkanin bayanan ku, mu je a duba ƙarƙashin gadon inda kuka ce ta sanya abin. Muddin aka samu wani abu, to tabbas hukunci zai hau kan matar Yarima. Muddin kuwa na gano sharri kuka yi mata, to tabbas sai kun fuskanci hukunci mai tsanani tare da nadamar hakan." "Mun amince ranka ya daɗe," suka haɗa baki wurin faɗa. Murmushi Hafiza ta tana kuma juya ta kalli Dina ɗin ta ce, "Wannan karan haƙarki ba za ta cimma ruwa ba, young lady. Let's go and find out what she is hiding under that bed." Hawaye ne kawai Dina ɗin ke yi, haɗi kuma da nadamar kasancewarta cikin wannan family ɗin masu nuna junan su tsantsar ƙiyayya. Riƙo Ziyad ta yi kam, a hankali take faɗin, "They are lying, babu abin da na aikata muku, please believe me." Rungumo ta yi kawai Don kuwa baya tunanin zai iya magana ma jin yadda wani abu mai ɗaci ya tokare masa makoshi. Alright then, Hafiza, tunda kin ƙeƙashe cewar Dina ta aikata asidan, mu je a duba cikin ɗakin nata. Muddin aka samu wani abu, to ina goyon bayan hukunta ta bisa ga karya dokar masarauta da ta yi. Muddin kuwa ba a samu wani abu ba kamar yadda suka faɗa, dan ya zama dole Dina ita ce wacce za ta zaɓi irin hukuncin da za a yi musu bisa ga sharrin da suka ɗaura mata. Kallon juna suka yi kafin su ce, "Ma amince a yi mana dukkanin hukuncin da aka tanadar muddin ya kasance sharri muka yi mata." Kallon Grandma Ziyad ɗin yayi, nan ta jinjina masa kai akan ya kwantar da hankalinsa. Yazid tashi yayi ya bar musu fadar, don kuwa abin na mahaifiyar nasa ma ya fara yin yawa. Da kallon tausayi Yazid ɗin Ziyad ɗin ya bi su kafin kuma ya tsinka murya mai martaba ɗin na bada umarni a je a duba ɗakin da aka sauke Dina ɗin. Kallon sa Hafiza ce ta ce, "I'm trying to save my children daga fadawa halaka ta sanadiyar wannan abar da ka auro, don haka let's wait and see ko ita ɗin mai gaskiya ce kamar yadda kai da kakarka kuke ta faɗi." Ja hannun Dina ɗin yayi da niyyar barin fada, ya tsinka murya mai martaba, "You know that you are not allowed to live here until an aiwatar da dukkanin bincike." Juyawa ya a fusace ce, "This is humiliating and I can't stand someone accusing my wife of doing something bad, kamar yadda I will not allow anyone to touch her da sunan kamata da aiwatar da wani laifi. Boy, boy, lower your voice, sannan kuma ka jira sakamakon abin da za su taho da shi bayan sun je sun bincika din." "Grandma, you are supporting them. Ke ma kin yarda Dina za ta aikata abin da suke zargin ta da shi? We all know this selfish woman here only cares about her happiness and she will stop at nothing har sai ta gama farin cikin wasu ya ruguje. I can't believe all of you here da yardar da zancenta da ma kuma na waɗannan bayan da ta sanya against Dina ɗin." "Listen boy, daga ni har mahaifinka babu wanda ya yarda da abin da Hafiza ta faɗa, but in order to prove her wrong ya zama dole ne a gudanar da bincike kamar yadda doka ta tanadar." "But grandma, I did nothing. How will she accuse me of using a spell against you?" Cewar Dina ɗin da zuciyarta ke mugun burning. Share mata hawaye te kafin ta ce, "Listen Dina, I know baki aikata abin da ake zargin ki da shi ba. This does not make sense at all. I mean, jiya shigowar ki cikin gidan nan, ko da kuwa da sharri kika shigo, ba za ki fara aiwatar da ƙudurin ki tun wuri haka nan ba. I know you are innocent and gaskiya za ta kuma halinta a yau ɗin nan." Ita dai Dina kanta sadde a ƙasa tana kuma ci gaba da shishshika. Mai martaba ne ya sanya aka kira masa guard waɗanda aikin su ne bincike a duk sadda aka kama wani laifi da laifin aikata wani abu, kafin ya umarce su da su je su dubo masa ɗakin. Kallon Dina amaryar Yazid ɗin ta tana jin wani irin farin ciki a ranta, don kuwa ba ƙaramin burge ta Hafiza ta ba. Jalila kuwa jikinta ne ma yi matuƙar sanyi, duk sai tausayin Dina ɗin ya kama ta. Nasiba da ke tsaye da munafukar jakadiyar ta Kiki ce ta ce, "I wonder me ya gani jikin yarinyar nan da har za ta ɗauke masa hankali ya auro ta a matsayin mata." Murmushin gefen baki Kiki ɗin ta ce, "Ranki ya daɗe, ai kishi ma kaɗai ba zai hana ki ganin abin da ya gani jikin yarinyar nan ba. But zan iya yin rantsuwa duk matan da ke cikin nan wurin babu wacce za ta nuna mata kyau sai dai hasken fata. Uwa uba ga ta da diri mai kyau, dan dama na ji 'yan can ƙasar tasu ba dai iya kula da miji ba tare da ba sa dukkanin wasu haƙƙin aurensa ba. Kin ga kuwa Yarima abubuwan da yawa da yawa ya gani game da yarinyar nan wanda shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Ni duk sai na ji mata burge ni ma." Mugun kallo da Nasiba ɗin ta watsa mata ne ya sanya ta saurin sadda kai ƙasa tana jan mayafin kanta tare da faɗin, "Afuwan ranki ya daɗe, afuwan, ni ban yi don na ɓata miki rai ba, kawai dai na faɗi ra'ayina ne tunda ba wai na san ko kin tsane ta ba ne ba, baki tsane ta ba ne ba." "Wannan wace irin magana banza kike? Ke kan kike san duk wacce ta raɓi Ziyad a shirye nake da dealing da kowace sakarya ce ita. It is a pity da ya kasance ba ni kaɗai ce maƙiyarta ba, but that will not stop me daga aiwatar da abin da na ƙudurta a raina. Ya zama dole ne na yi gaggawa aiwatar da wani abun tun kafin ya kusance ta. Ta nan ne kuma kaɗai zan iya samun burin da ke cikin raina ya cika. Ki koma wurin kakarki ki karɓo min dukkanin wasu abubuwan da zan buƙata ɗin wurin aiwatar da aikina kafin dare yayi a kai ta ɗakinsa. Don kuwa I will not stop at nothing har sai haƙa ta cimma ruwa. Je ki yanzun nan."
To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu lafiya.
Piano on the beat.